Bismillahirrahmanirrahim. Auren wata shida. Babi na shida. Suna shiga falo ya ce, "Zan yi wanka," a taƙaice. Sannan ya shige bedroom ɗin bai ko kalle ta ba. Girgiza kai ta yi ta bi bayansa. Toilet ta wuce ta haɗa masa ruwan wanka tana mamakin wai baya gajiya da yin wanka. Dududu fa gurin guda takwas ya yi, amma ga shi yanzu bai fi ƙarfe 12:30 ba amma zai sake. Fitowa ta yi ta ce, "Ranka ya daɗe, am in." Ya ja doguwar tsaki haɗe da tashi yana ƙoƙarin cire kayansa. Yayin da Riyanatu tuni ta fice. Tana komawa falon Zinat na yin sallama suka haɗa ido da Riyanatu. Wani faɗuwar gaba Zinat ta ji. Murya a sarƙe ta kalli Riyanatu up and down ta ce, "Who are you?" Kujera da sauri Zainab ta ce, "Ke, 'yar matsiyata, talaka uwar me ya kai ki ɗakin mijina? Iye ba za ki yi magana ba don ubanki?" A ƙule Riyanatu ta ce, "Ya isa, kin zo inda ba zan iya jurewa ba, saboda ban haɗa iyayena da kowa ba. Kada ki kuma zagin su. Sannan da kike cewa mijinki, ai ni ban ga alamar ke matar aure ba ce a jikinki, saboda duk macen da ta san darajar kanta ba za ta yi shigar da kika yi ba. Ke wawiya 'yar iska, me kike ji? Me kika je kuka yi ne da kika fito daga bedroom ɗinsa?" Zinat ta faɗa tana huci haɗe da ɗaga hannu da nufin marin Riyanatu. Da sauri Riyanatu ta riƙe hannun haɗe da cewa, "Baki isa ba, saboda ban miki komai ba." A fusace Zinat na fisge hannunta ta nufi bedroom ɗin, tana cewa, "In ke baki faɗa ba shi dole ya faɗa min." Turis Zinat ta yi saboda ganin Abdallah gaban mirror tsaye daga shi sai towel. Shi kuwa jin an shigo ya zata Riyanatu ce, kasancewar ya ba da baya. Cikin ba da oda ya ce, "Ki fito min da kayan." "What? Abdallah, me kake faɗa haka? Kar dai a ce yarinyar nan." A fusace ya juyo saboda jin muryar Zinat. Cikin tsanar halayenta ya ce, "Lafiya malama? Wa ya baki izinin shigo man bedroom?" A ƙule Zinat ta ce, "Ban sani ba Abdallah." "Dama kai maciyin amana ne ban sani ba. To wallahi kashe ta zan yi," ta faɗa tana kuka haɗe da ficewa. Tuni ran Abdallah ya mugun ɓaci don in ya fahimci Zinat tana nufin sun aikata masha'a da wannan 'yar ƙauyen ko me. A fusace ya jawo jallabiya ya saka ya fice daga bedroom ɗin. Yana zuwa ya samu Zinat na dukan Riyanatu ta haye samanta. Wasu maruka masu rai da lafiya ya ba wa Zinat har sau biyu. Cikin ɓacin rai ya ce, "I hate you Zinat. Ni kike ma sharrin zina da mai aiki na har kina dukanta saboda ni?" Girgiza kai ya haɗe da finciko ta ya wurgi da ita kanta ya bugi kujera. Ya kalle ta da jajayen idanuwansa da suka yi ja saboda ɓacin rai. Ya ce, "Daga yau kada ki kuma zuwa guna, na tsane ki, ba na son ganin ki." Ya faɗa haɗe da sake nufarta. Juyowa ya yi saboda jin an riƙe masa hannu. Ido huɗu suka yi da Hafiz yana girgiza masa kai alamar ya bari. Zinat kuwa kuka take tana cewa sai ta kashe Riyanatu. Yayin da Riyanatu duk ta ƙara tsorata da lamarin gidan, sai kuka take. Abdallah ya matsa kusa da Riyanatu ya yi mata alamar ta tashi zaune. Babu musu ta tashi. Zinat na ganin haka ta tashi da gudu ta fice. Cikin takaici Abdallah ya dubi Hafiz ya ce, "Friend, ka tafi kawai, na san gun Mom za ta je. So ba na son surutu, ke ma za ki iya tafiya." Ya faɗa haɗe da nuna Riyanatu. Ajiyar zuciya Hafiz ya ce, "Ni bara na tafi, in ka sauka daga dokin zuciyar ka faɗa min me ya faru. Ita kuma ta tsaya saboda kula da kai." Bai jira amsarsa ba ya fice. Tashi Abdallah ya ba tare da ya kalli Riyanatu ba ya ce, "Ki je sallah." Bai jira cewarta ba ya yi cikin bedroom ɗinsa. Ajiyar zuciya ta haɗe da tashi ta je part ɗin masu aiki ta yi sallah. Sannan ta je kicin don karɓo masa abinci, sai aka ce an karɓar masa. Da sauri ta nufi part ɗinsa har da gudu. Tana zuwa ta samu har an yi serving nasa, zai fara cin abincin. Da sauri ta buge hannunsa, abincin ya zube kan jikinsa. Bai ce mata komai ba, hasali ma bai kalle ta ba. A tsorace ta ce, "Ka yi haƙuri, ɗazu na shiga kicin ɗin in amso abincin, shi ne na ga tsaka a cikin wannan kwanon. Kuma a kicin ɗin babu kowa, sai na je na yi sallah, shi ne na je na faɗa wa kukun ya ce ai an kawo." Ɗaga mata hannu ya yana yatsuna fuska ya ce, "Ke da shi ba ku san aikinku ba. Da wani abu ya same ni ke ce da shi kuma." Sallamar Mom ce da Zinat ta katse masa magana. Amsawa ya haɗe da ɗaura fuska tamkar bai san menene dariya ba. Murmushi Mom ta yi haɗe da cewa, "Oh my daughter, ai wannan mai aikinsa ce. Yo ko mata sun ƙare a duniya mai zai yi da wannan?" "Please Mom, ku je, kaina na ciwo, sannan daga ƙarshe na tsani Zinat." "Look Abdallah," cewar Zinat, sai ta yi shiru saboda tunin da Momi ta mata da ido. Shi kuwa Abdallah ficewa ya daga part ɗin ma yayin da Riyanatu tsoro ne fal a ranta. Cikin zare ido Mom ta ce, "Ke munafuka, tashi ki fice ki yi shirin zuwa Islamiyya, daga can ki wuce gida sai da safe."
Kuma kin wani tsare mu da ƙwalaƙwalan idanuwanki. Jiki na kirma Riyanatu ta fito ta nufi part ɗin masu aiki. Riyanatu ta je Islamiyya babu wata matsala saboda dama ta san littattafan addini. Ba su taso ba sai ƙarfe 6, daga nan ta wuce gida. Tana isa ta yi sallama ta samu Umma da Fatima a tsakar gida. Zama ta yi suna mata sannu. Sannan Umma ta dube ta tana murmushi ta ce, "Yaya dai? Babu wata matsala dai ko?" Murmushi ta yi ta ce, "Eh Umma, bara na je na huta, na gaji ne." Tana zuwa ɗakinsu ta kwanta kan katifa ta fara tunani. Ɓangaren Abdallah kuwa zaune yake bayan ya yi shirin barci yana tunani. Yinin ranar cikin baƙin ciki da ɓacin rai ya yi sa, saboda jin zafin abin da Zinat ta masa, kuma ya Mom ba ta damu ba. Wai me ke damun Mom ne wai? Tana son rusa farin cikinsa ta gina farin cikin wata? Shi fa kwata-kwata ya kasa gane Mom. Ko jiya fa ya buƙaci gobe in Hafiz za ya je Kano gun amminsa ya bi sa, daga nan ya je gidan Uncle Sirajo, amma sai ta hana, ta kuma nuna masa ranta ya ɓaci. Shi fa abin na damunsa, a ce daga dangin uwa har na uba ba kowa ya sani ba, shin da haka za ya yi zumunci? Ya ja tsaki haɗe da jawo wayarsa ya yi calling Abba. Sallama Abba ya yi yana dariya ya ce, "My son, sorry ka ji, insha Allah gobe ina hanya zan kuma zo maka da wani albishir insha Allah." Turo baki ya yi tamkar yaro ya ce, "Haba Abba, don Allah ka cika alƙawari, wallahi ina kewarka sosai. Ga Mom duk ta. Look, ka san ba na son yawan kawo sukar mominka ko? So a bar maganar, gobe na fi so ka zo da kanka ka ɗauke ni a airport da kai da guard ɗina." Jiki a sanyaye Abdallah ya ce, "To Abba," sannan ya yanke wayar haɗe da lumshe idonsa, yana mamakin me yasa Abba ke nuna yana tsoron Mom, bacin ita bata san darajarsa ba. Da wannan tunanin bacci ya yi gaba da shi. Washegari tun da wuri Riyanatu ta isa gidan. Kamar kullum ta yi duk abin da ta saba yi masa, sannan ta karɓo breakfast ta ajiye haɗe da zama a falon, tana jiran fitowarsa. Ba ta taɓa komai ba saboda gudun laifi, don yanzu tsaf ta gane halinsa. Sai 'yan kalle-kalle take, jin ƙamshin turarensa ya sa ta saurin daidaita natsuwarta, don ta san ya shigo gurin. Da sauri ta ce, "Ina kwana?" Tsaki ya ja haɗe da zama, sai da ya ja kusan saƙon 45 sannan ya ce, "Ki riƙe gaisuwarki, ba na so, ki yi abin da ke gabanki." Shiru ita ma ta yi tana sauraron sa, ba ta ce komai ba. Sai dai ta ƙudurta a ranta ba za a kuma na uku ba, saboda sau biyu kenan tana gaida shi baya amsawa sai baƙar magana da yake gaya mata. "In ba za ki yi abin da ya kawo ki ba za ki iya tafiya," ya faɗa cikin sweet voice ɗinsa. Nan ma shiru ta yi. Ta tashi ta haɗa masa komai sannan ta aje gabansa. Ba ta yi magana ba ta miƙe da nufin fita. Tana daidai bakin ƙofar za ta fice ta ji muryarsa yana cewa, "Wa ya ba ki izinin tafiya?" Banza ta yi masa ta zo ta zauna tana mamakin isa da girman kai irin nasa, sai ka ce wata baiwarsa. Shin kuɗi hauka ne? Ita fa gaskiya ta gaji da wannan wulaƙancin nasu. Shi ya yi uwarsa ta yi? Shi ko Abdallah haushinta yake ji ganin ta ƙi magana, ai ta ma raina sa kenan. Ya ja tsaki yana ci gaba da latsa waya, yana kuma break. Bai wani ci sosai ba saboda shi bai wani cika cin abinci ba. Duk da ba laifi ta yi serving nasa komai ya yi. Tura kayan ya yi daga gabansa fuska ɗaure ya ce, "Ke!" Banza ta yi da shi. "Ke wallahi kika bari na kuma kiranki za ki gane ba ki da wayo." Tashi ta yi ta je gabansa ta duƙa ba ta yi magana ba. "Kin karɓo break?" Girgiza kai ta yi, a tsawace ya ce, "Ke, be careful wallahi, ni za ki riƙa wa magana da body language? Uwar me yasa ba ki magana? Dole ma na sallame ki saboda yawan surutu da kike sa ni." "Ka yi haƙuri don Allah kada ka kore ni, kuma ban karɓo break ɗin ba." Tsaki ya ja haɗe da kwantar da kansa kan kujera ya rufe ido. Ya kai kusan minti 2 sannan ya ce, "You can go." Shiru ta yi bata tashi ba saboda bata fahimci mai ya ce ba. Tsaki ya ja haɗe da cewa, "Za ki iya tafiya ki karɓo. Kada ki daɗe za ki min aiki. Sannan daga yau da ƙarfe 12 ta yi za ki tsaya zan saka a kawo miki malamin Turanci saboda ni na saba magana da Turanci, ke kuma ba wani ji kike yi ba. Ko ƙwaƙwalwarki ce haka ba kya fahimta?" Murmushi ta yi tana jin daɗi sosai saboda tana so a rayuwarta ta riƙa magana da Turanci. "Amma na gode so ba na son godiya a tsarina, hakan zai sa na fasa." Girgiza kai ta yi ta fice da mamakin wani irin hali ne da Abdallah. Ko mai aka masa ba a masa gwaninta. Part ɗin masu aiki ta je bayan ta karɓo break ta je can ta ci ta ƙoshi ta dawo part ɗin Abdallah. Yana nan zaune yadda ta bar sa, bayan ta yi sallama ta ce, "Na dawo." "Ai na gan ki ko? Ga wayoyina nan zan yi barcin awa 1 da minti 35 kuma ba silent suke ba, kuma ba na so a kira ni ƙarar ya tada ni.
Ban ce ki sa ta a silent ba, duk da ma baki san meye security ɗinta ba. So sai ki san yadda za ki in har wani ya kira na tashi bakin aikinki. Ya faɗa haɗe da miƙo mata wayoyin. Zaro ido ta yi haɗe da kallonsa ta ce, don Allah ni ba zan iya ba, kuma ban fahimci me kake nufi ba. Banza ya mata ya aje mata wayoyin gefenta sannan ya je ya gyara kwanciyarsa kan three-seater ya rufe ido. Shiru ta yi tana mamakin wannan tsaka mai wuya da ya saka ta. Ta kai kusan minti 15 a zaune, can ta saci kallonsa ta ga ya yi bacci. Ƙuri ta masa da ido tana tasbihi saboda ganin kyawunsa yana ta barci hankali kwance. Ya rufe ido eyelashes ɗinsa tamkar an zana. Ga sajensa baƙi ƙirin ya yi kwance luf a fuskarsa. Ga sallayarsa da ta yi baƙi ta ƙara masa kyau. Ƙila yana da yawan ibada ne shi ya sa ta fito masa. A'a, ai an ce ita halitta ce, ko mutum bai da yawan ibada tana iya fito masa, kuma masu ibadar sosai ta ƙi fito musu, cewar Riyanatu a zuciyarta. Kau da kanta ta yi saboda tuna warning da ya mata a kan kallonsa. Zaman ne da ya ishe ta ita ma sai ta kwanta kan kafet, bacci ya yi gaba da ita. Sun jima sosai can wayarsa ta yi ringing a tare suka farka sai zare ido Riyanatu ke yi. Shi kuwa hannu ya miƙo mata alamar ta miƙo masa wayar. Da sauri ta basa. Dubawa ya ga saura minti 8 ya farka. Don Allah ka yi ha. Stop it, ya faɗa haɗe da ɗaga mata hannu ya tashi tsaye haɗe da cewa, ki je gida na sallame ki sai gobe. Bai jira amsar ta ba ya wuce bedroom. Cikin farin ciki ta nufi gida. Tana shiga da sallama turus ta yi saboda ganin Gali. Murmushi ya yi ya kafe ta da ido ganin yadda ta yi mugun canzawa. A hankali ya ce, Riyanatu ki ƙaraso mana. Murmushi ta yi ta isa kusa da su shi da Umma da suke fira, da alama bai daɗe da zuwa ba. A hankali ta ce, Yaya Gali ina wuni? Ya su Inna da su Baffana? Ya ce duk suna lafiya suna kuma gaida ke. Ta ce ina amsawa sannan ta kalli Umma ta ce, Umma na na dawo. Umma ta ce da wuri haka Riyanatu? Ta ce i. A taƙaice sannan ta wuce ciki ta gaida Mama Zuwaira da gida, ita da Fatima. Sannan ta dawo gun Gali ganin Umma ta tashi. Zama ta suka sake gaisawa sai wani murmushi yake mata. Yayin da Riyanatu bata ma san yana yi ba. A hankali ya ce, kin san ko abin da ya samu Yarima kuwa bayan tafiyar ku? Ware golden eyes nata ta yi ta ce, mai ya faru da Mango? Bayan tafiyar ku da sati 2 sai gidan Ilu direba suka yi baƙi daga birni. Ashe ya ga yarinyar sadda suka shigo garin. Shi ne ya sa a bi ta a ganar masa ina za ta shiga. Ashe matar ma karuwa ce, suna suka je a garin. Sai suka biya gidan Ilu direba su kwana saboda matarsa 'yar uwarta, shi ne ya je da dare ya mata fyaɗe. Bayan ya gama take sanar masa tana da cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV. Zaro ido Riyanatu ta yi haɗe da cewa subhanallah. Gali ya ci gaba da cewa yanzu kowa ya san yana da ita. Sannan liman ya je gun sarkin Kano ya kai ƙarar mai gari. Zancen da nake miki saura kwana 3 a naɗa sabon mai gari. Shi kuwa Yarima yana gidan yari saboda da aka lissafa ya yi wa yara 15 fyaɗe, ya yi wa zawarawa da matan aure. Girgiza kai Riyanatu ta yi ta ce Allah ya kyauta ya shiryi masu irin halinsa. Gali ya ce amin.
So masu saurare, bari mu dakata.